Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. Na farawa da gaisuwa ga Alhaji Mustapha Bukar, wato Dallatu. Da farko na fata kun koma arewa lafiya, kai da tawagarka. Na biyu kuma, shekaran jiya Juma'a, wato zai zama 24 ga wata na wannan Nuwamba 2021. Allah ya sa na ga saƙonka, kamar yadda na tabbatar waya ta nuna maka cewa na ga saƙon, kuma ba gani kawai ne ba, na zauna na karanta a nutse, na ji shawarwarinka duka, kuma abubuwan da ka faɗa a fahimta ta saƙon ƙwaya ɗaya ne tak, shine daidai wannan lokaci da wannan matsala ta Malam Abdul Jabbari take kan garwashi, to kai kaga ya fi kyau tambayar da kuka yi min ɗin nan, shin wai tsakanin Malam Abdul Jabbari da gungun waɗanda suke adawa da shi, ko dai suke adawa da manzon Allah ta hanyarsa da sunansa, wane ne yake kan gaskiya? To, zan so na faɗi kalmomi biyu don bai kamata in kira su gyara ba, sai dai in kira su tunasarwa. Ita ku tunasarwa, Alƙur'ani ya ce tana taimakon mu'mini. Tun da zato Alhaji ko kuma Dallatu ya manta wasu abubuwa guda biyu da suka faru lokacin da kuka zo Kalaba. Na farko, Alhaji tuna ko Dallatu ya tuna, tun kafin ku ƙaraso gidana kuna masaukinku, ni na ce zan fara zuwa in ganku kafin ku zo gidana. Na kuma zo na same ku. Tun a wannan ranar muka tattauna abubuwa guda biyu, domin ka ce da magatakarda ya bani abin da kuka rubuto na tambayar da kuka zo da ita. Na kuma karɓa a gabanku na karanta. Na gaya muku abubuwa guda biyu sakamakon wannan tambaya da kuka yi, cewa kuna bukatan ku ji ina ne inda nake tsaye akan wannan magana ta Malam Abdul Jabbari, saboda ƙafafuwa na rawa, idan kuma mutum bai sami makari ba, babu mamaki zamiyar ta kai shi inda baya zato. Bayan tsawon lokaci yana riƙe da tafarkin bayan Allah, wani lamari mai tashwishi ya zo ya kuɓutar da wannan hanya daga kare shi, shi bai sani ba. Sai na gaya muku kalmomi guda biyu wanda zan maimaita su, wato a matsayin tunasarwa ba a matsayin gyara ba, sai ka yi mun gafara. Kalma ta farko tun a wannan rana da na fara faɗa muku shine, na ce ina muku albishir da abubuwa guda biyu. Albishir na farko, Ina yi muku albishir, faɗuwa ta zo daidai da zama. Domin yanzu hakan nan maganar da ake yi, ba don larurori na ayyuka na nauye-nauyen hukuma da nauye-nauyen kamfani da kuma wasu nauye-nauyen da ma ni ban taɓa samun kaina a cikin irinsu ba, dawar haka sai dai in ɗauko muku wasu takardu daga ta'alifin da nake fatan na yi a kan wannan matsala ta Malam Abdul Jabbari. Na kuma gaya muku me yasa zan yi ta'alifin? Saboda wannan matsala ta Malam Abdul Jabbari, Allah ya taimake mu, albishara ce wurinmu ba baƙin ciki ba. Kamata ya yi Allah ya kawo lokacin da za mu yi amfani da wannan dama mu fasa ƙwaya-ƙwayai, mu saki bama-bamai wanda wasu dalilai suka hana ba a fasa ƙwan kuma ba a sakin bam ɗin. To Allah ya kawo an sa Malam Abdul Jabbari a gaba, amma fa ba shi ake yaƙa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yaƙa. Duk wanda yake yaudara kansa yake ganin wani gungu na maja Malam Abdul Jabbari suke yaƙa, to yaudara kai ne. Kuma wannan dalili yasa na ce muku littafin zai yi wa Kano ƙaran ƙaf, don kowane gida na malinta da kowane gida na kuɗi da kowane gida na sarauta, na ce muku zan fito da tarihinsa domin ku san maja ɗin nan tsohuwar magana ce, tsinanniyar tsohuwa ce. Gidan malamai wanda suka yi gungu da sunan maja suka yaƙi manzon Allah da nufin suna yaƙan Malam Kabara, na ce muku wannan tsohuwar magana ce. Gidan sarakuna da gidan masu kuɗi da suka yi gungu kuma suna yaƙar wasu abubuwa na addini ko dai ɗariƙu ko kuma wasu masail na addini, amma suka fake wato kai tsaye Allah ko manzansa suke yaƙa kuma da sunan wannan maja ɗin. Babu mamaki Alhaji ya manta ko kuma Dallatu ya manta na faɗi wannan. Saboda haka na ce na muku albishir, insha Allahu, har na ce da Dallatu, ka tuna akwai wani malamin mu a garin Zaria da ya taɓa yin wani rubutu, ya kira wannan rubutu da alƙumbila. Na tuna ka yi dariya, ka ce ka ji labari amma baka gani ba. Na ce to wannan ita ce haƙiƙatul ƙumbila wadda zan yi, sunanta haƙiƙatul ƙumbila, domin wancan ba bom ba ne, cin mutunci ne, amma wannan haƙiƙanin bom ne zan yi shi, shine haƙiƙatul ƙumbila. Alhaji ko Dallatu ya tuna wannan. Sai kuma na ce albishir na biyu da zan yi mana shine na karanto muku, na ce Ibn Ata'illahi al-Askandari cikin littafinsa da aka fi sani da Alhikamu, na ce ya yi wata magana wadda kamata ya yi dukkan wanda ke tare da Malam Abdul Jabbari, in dai ba ya manta wannan nassi ba, ko kuma bai karanta wannan nassi ba, kuma bai taɓa jinsa ba, to bai kamata ya bakin ciki ba. Amma in ya karanta shi ko ya taɓa jin an karanta an faɗa masa, to kamata ya yi tsalle ya yi juyi, domin saƙo ne Allah ya kawo mana na wannan hali da Malam Abdul Jabbari ya shiga. Na karanto muku na ce Ibn Ata'illahi al-Askandari yana cewa rubbama mana'aka fa a'taka wa rubbama a'taka fa mana'aka. Da yawa Ubangiji Yake maka kyauta a idanka za ka ga cewa ga Ubangiji ya baka wani abu da kake nema ko kake so, ko kuma ka yi addu'a a kansa, ka yi tsalle, ka yi guda, ka yi farin ciki cewa Allah ya baka. Ibn Ata'illah ya ce to mafi yawa wannan abin da Allah ya baka haƙiƙa hana ka yi, a haƙiƙa hana ka yi, wato da bai bakan ba ya fi alkhairi. To kuma ya ce farubbama mana'aka fa'adaka, da yawa kuma ko ka yi addu'a ko ka yi gumurzu cikin neman wani abu, abin ya ƙi samuwa, sai ka ga kamar Allah bai baka ba. Ibn Ata'illahi ya ce amma a haƙiƙa Allah baka wannan abin yayi, rashin bakan shine baka da ka san haƙiƙa. To a nan ina tunawa ka ce da ni sharhi, na ce da kai ma'ana ai su yanzu ashabul yamini, amin ashabul shimali, su waɗanda ake kira da ‘yan maja, ashabul shimali kenan. Ai su yanzu tsalle suke yi suna rawa daga ranar da aka rusa muƙabala ta farko wacce aka gaya wa duniya za a yi, wacce kuma gwamnatin Saudi Arabia ta hana ta hanyar sarkin Sokoto, aka kuma tura wa gwamnan Kano. A tsarin da aka ce za a yi ta a gidan sarkin Kano ko kuma a gidan sarautar Kano. Aka kuma ce a gaban gaggan malamai da tije waɗanda ake ganin sun girmi su ɗauki ɓangare a cikin wannan matsala. Ɓangaren da za su ɗauka shine ɓangare na gaskiya, aka kuma ce malamai ne, don an ambaci Maulanmu Sharif Ibrahim Sale da wasu riddigaggu da aka ambata. Aka kuma ce za a ba wa alƙali masani, shi ne zai zama alƙalin wato muƙabalar, wanda shi ma mai zaman kansa ne, an tabbatar bai ba wani ɓangare a cikin waɗannan ɓangarori guda biyu da ya rinjaye shi, illa iyakar idan an tattauna inda gaskiya ta bayyana nan zai ba da nasara. Aka kuma ce dukkan 'yan jaridu da suke da sha'awa na rediyo, talabijin ko jarida ta rubutu, za a ba su dama su zo, kuma a sanda ake yi rediyon da duk ta zo za a ba ta dama ta dinga aikawa da al'umma saƙo a lokacin da ake yi. Haka kuma talabijin, duk talabijin ɗin da ta zo za a ba ta dama ta yi amfani da kafarta ta watsa labarai, wato kai tsaye OV van da ake faɗa, za su yi amfani da OV van ɗinsu su tura wa duniya, kowa yana ganin sanda ake yi. A wannan tsari aka ce za a yi muƙabala ta farko, sannan kuma kowanne za a ba shi dama ya gyatse. Har shi wancan da aka ce sarkin 'yan bori ne ko wakilin 'yan bori a gwamnatin Kano, wato Baba Impossible, aka ce ya ce in ma ba a ƙarƙare muƙabala a wannan rana ba, akwai halaccin a ɗora ta zuwa rana mai zuwa. To wannan al'amari da gwamnatin Saudiya take da yaƙinin abin da zai biyo baya na sharewa habiyanci daga duniya daga wannan ranar, na kawo ƙarshen dukkanin hadisan manzon Allah da ke littattafan musahihai ne, har kuma ma akwai wasu littattafan guda biyu wanda su ne a sakul kutubi. To ƙarshen wannan fahimta zai zo, za dai a gina al'umma akan su yi taka tsantsan su ciri hadisi bisa yadda manzon Allah ya ce a ciri hadisinsa. Kuma duk wani hadisi ko malam waye ya kawo shi, a kawo da shi in ya saɓa wa wancan ƙa'ida da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce da al'ummarsa su karɓi hadisi. To Saudiya ta hangi ƙarshen waɗannan abubuwa guda biyu. Abinda kuma kai tsaye ke nufin su kansu ƙarshen gidansu, don ba sun yi kawai don milla fajira ɗin kawai ta wahabiya ba ne. A'a, calculation ne, lissafi ne na kyauran inda zai ƙare. Dama yanzu yaya ake ciki a Saudiyan, ballantana kuma wannan gaskiya ta bayyana. To sun fitar da kuɗi, an kuma gargaɗi dukkan wahabiyawa da suke giringidishin shiga, su sun san an yi haka. To abin sai ya zama ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Idan ba a yi waccan muƙabala ba, gwamnatin Saudiya za ta ci gaba da zama lafiya a matsayin wato shugabanci na musulunci, amma su kuma malaman wahabiya nasu gidajen zai rushe, saboda almajiransu za su gazgata cewa sun ji tsoro kuma su maƙaryata ne, hujjajinsu kuma ƙarya ne, tunda sun kasa gaba da gaba da Malam Abdul Jabbari, domin zargi zai shigo cewa kila su suka yi kutun gwila kar a je a yi zaman. Kuma a gaskiya ɗin haka ne, domin kafin wani lokaci ai an malaman ɗaya bayan ɗaya sun fara aikawa cewa su ba za a yi da su ba. Na karanta wani Rabi'u a Rijiyar Lemo, na karanta wani Bello a Sokoto da ake ce masa Garin Yabo. Duka na karanta waɗannan suna cewa su ba za su je ba. Kuma shi babban wakilin Saudiya ɗin, shi sarkin Sokoto Sa'ada, dama shi ya faɗa ba zai zo ba. Wakilansu kuma waɗanda ta hanyar su ake yaɗa labaran, wato Jama'atu Nasril Islam, haƙiƙanin wakilan gwamnatin Wahabiyya ta Saudiya, ta bakin wani Khalidu ɗan Jos wanda ake kiran shi sakatare na ƙasa na ita Jama'atu, shi ma ya fito ya yi surkulle da shirbicin shi cewa ba zai zo ba. Ya dinga faɗar dalilai, bakinsa na rawa, zuciyarsa na bugawa ga duk wanda ya saurari bayanan da hankali. To me ya rage kenan in ba wannan muƙabala ba zai zama wa wahabiyawa gaba zaki baya shaki. Mutuncin Saudiya zai wanzu, amma nasu mutuncin wanda daman shi suke bautawa ba Allah ba. Duk rigimar nan da suke da ƙarya da ƙoƙarin dole sai an ci gaba da zama a wannan halin da ake ciki na urustawa, cin mutunci, zub da mutuncin manzon Allah. Abin da yasa suke so a ci gaba da wannan ba wai suna ƙaryata abin ƙarya ba ne. A'a, wato zama a kan wancan na nufin ƙarshen martaba da mutuncinsu a cikin al'umma kenan, dan za a daina sauraron su, hanyar millar da suka riƙa milla ce iwaja. To wannan yasa aka dinga zama sai da aka yi zama 9 a Kaduna, aka yi wannan ƙulle-ƙulle, aka ɗau izin ba'asa ashƙaha, shine Bukari Mika'ilu, wanda shine izin ba'asa ashƙaha ɗin mafi tsiyatar masu tsiyata daga ranar da ƙuddaru ya soki wancan taguwa, Allah bai haifar da mafi tsiyata cikin al'umma kamar Bukari Mika'ilu ba. Shi ya ɗauki gabaran abin da ya ɗauka ya yi. To, suka kawo shawarar wannan zaman wasan kwaikwayo wanda aka yi shi a gidan shari'a ne ko ma'aikatar shari'a ko menene shari'a, wannan wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayon da ya taho a tsare, bayan kuma an tsafe wurin da za a yi, an tsafe kujerar da shi wanda za a yi muƙabalar da shi, Malam Abdul Jabbar zai zauna. Wallahi tallahi billahi lazi, sai da aka tsafe ɗakin kanshi. Sannan aka zo da shirye-shirye wanda dole Malam Abdul Jabbar zai yarda da su, Yadda da su kuma zai zamto burma shi. Tsari kamar yadda Darun Nadwa Iblis ya shiga tsohon Najadu ya ba wa Maja kafin aiken manzon Allah, ya ba su shawara yadda za su halaka ma'aiki. To haka ya zo ya shirkanci, wato ya yi tarayya da mutanen Maja ɗin nan, ya tsara musu yadda za su yi su bar Malam Abdul Jabbari, wallahi billahi lazi. To haka aka yi. Al'amarin da ya kamata a yi shi a awa 24, wato zama uku ko zama huɗu, sai aka ce Malam Abdul Jabbari a minti 10 zai yi shi, kuma ba wanda zai zo a cikin mutanen shi, ba kuma za a watsawa duniya abin da ake kai tsaye kamar yadda aka faɗa a baya ba. Kuma tsohon kartigi tsinanne mutsiyacin bawahabi shi ne kuma alƙalin. A wannan tsari aka zo aka zauna. To sai na ce da ku dallatun katuna, duk wannan fa bayani ina maimaita abin da na gaya muku ne, Allah isa kuna tunawa. Sai na ce to da ku yadda aka yin, duk da fa ba su yi nasara ba, domin da lafiyarsa da hankalinsa cikin kariyar Ubangiji Abdul Jabbar ya amsa tambayoyinsu wanda suke ɓoɓɓoyewa, wanda ba su taɓa zaton haka ba, ba su taɓa yarda zai yiwu haka ba. Aka yi haka, aka kai matsayin da da ƙarfin tsiya aka ce an kada shi ya tuba, da ƙarfin tsiya da rashin kunya, irin rashin kunya ta bunsuru ba wahabi. To haka aka yi, aka gama wannan wasan kwaikwayo. To ai abin da nake faɗa muku, na ce kun ga ai wannan sun yi tsalle, sun yi juyi, sun yi duna, suna farin ciki, Allah ya ba su abin da suke so. Na ce muku to wannan shine magana Ibn Ata'illahi, farubbama a'taka fa mana'aka. A haƙiƙa Allah hana su yayi, ba dan Allah Ubangiji ya sa musu rufi a cikin zukatansu ba, da su ma sun san cewa rami suka yi wa kansu, musamman ma da aka fito sun bar maganar akan cewa an kada Malam Abdul Jabbari, an kada shi, da sun zauna a wannan, da sun zauna lafiya. Wato babban ramin da suka gina wa kansu shine hukuncin kisa ya hau kansa, a kai shi kotu, a gigice, a ɗimauce, domin kowanne daga ɓangarorin guda huɗu, ɓangaren ƙaribu, Ƙadiriya, salafiya, ɓangaren 'ya'yan shehunan Tijjaniya da wanda ke tare da su Tijjaniya salafiya, ɓangaren wahabiyawa da ɓangaren masu rawani da sunan wakilan Saudiya, har da gidan gwamnati shi wancan Garuje da ɗan bori kwamishinansa. Sun gigice, sun ɗimauce. Gwamnati na tunanin zaɓe yana tahowa, ga Abdul Jabbar ya bayyana shi kaɗai zai iya kada su a zaɓe. Ƙaribu ya haukace, babu abin da ya dame shi kamar sarauta ta kwana ɗaya da yake yi, wadda take ja masa miliyoyin shekaru guda na kuɗi, shine ranar maukibi da yake fitowa da mutane, mutanen da babu mutum ɗaya da ke fitowa dansa, babu mutum ɗaya wanda shi ya kafa shi, babu wanda mutum ɗaya wanda yake zuwa wannan wuri saboda tsarkin zuciyar ƙaribu, ko saboda wasu ayyuka na alkhairi na ƙaribu, ko saboda zurfin ilimi na ƙaribu. Ba wanda ke zuwa maukibi don wannan. Wanda yake zuwa maukibi daga shekara 50 zuwa yau su ne suke zuwa, waɗanda ake nufin Malam Kabara ne ya kafa su, sai dai waɗanda ƙaribin ya kora, waɗanda ɗaruruwa ne wanda ni na tattauna da wasunsu, waɗanda suke gaya mun sun daina zuwa maukibin saboda yanzu maukibin ya zama fitar iskanci. Sun daina tafiya Sokoto bin ƙaribu saboda bin yanzu ba ginin da Malam Kabara ya yi zuwa ziyarar Mujaddidi Usmanu ba ne.
A yanzu meeting point ne, kashi 80 na masu tafiyar meeting point ne kawai na harkar daudanci ake yi. Kowa zai je hotel ya bararraje ya saba Allah, abin da ake yi masu bin Karibu suke yi kenan. Ni haka suka mun bayani, kuma ina nan da shi zai fito a cikin Haƙiƙatul Ƙumbila, duk da cewa da Hausa zan yi. Za mu yi wa Karibu wannan bayani. To gigi cewa Karibu shine duk wanda yake fita zagayen Malam Abdul Jabbari, tsarkin aiki da tsarkin zuciya da tsarkin ikhlasi na Abdul Jabbar ne ya kawo su. Duk mutum ɗaya da ka gani, Abdul Jabbar ne ya kawo su. Kuma in ya fita da mutum 100 yau, da 200 zai fita baɗi, ba shekara mai zuwa. Idan baɗi ta zo da mutum 200 zai, in ya fita da 200 wannan shekara, da 300 zai fita shekara mai zuwa. Abin da Karibu ya gani kenan. Ai a fitar farko sun yi tawaye, ya sa mutane su hana fitar, ana harbi da jifa da duka. Aka zo yanzu mutum miliyan 2 ne za su shiga, wanda idan Malam Abdul Jabbar nufinsa jabberanci irin na su Karibin, zai iya cewa ɗaya bayan ɗaya a cire gidan bulollukan gidan Kabara. A ranar ɗaya bayan ɗaya za a cire bulollukan gidan ya zama fili. Wato in ramuwar ko komai da martani ake nema. Saboda haka duka suka zura ido. To amma damuwarsa ya kusanta fa maukibin nan ya zamto ya zama da satar ta 'yan boko, ya zaizaye ya koma zagayen Abdul Jabbari. Wallahi tallahi gigitar Karibu kenan. Wancan kuma ita ce kaɗai kasuwar da yake cin duniya da ita. Saboda haka a gigice yake, Wahabiyawa a gigice, domin wani tashi ya zo, wata guguwa ta zo wadda za ta karkaɗe almajiransu su daina bin su. Su kuma gwanda dawwama a wutar jahannama da wannan ya same su a duniya. Dukkan ba wahabi haka yake. Tarihin mu kuma namu Tijjanawa mu daman tarihi ne da daɗe wanda sai wancan littafi ya fita za a gani. Dallatu kila ya manta da wannan jawabin da ne. Na ce to mu a ɓangaren mu su suka kai shi kotu a gigice. To da ba su kai shi wannan kotu ba, an bar waccan matsala, shikenan an kare shi, an kare shi, a ta propaganda ta ɗan lokaci kafin Allah ya bayyanar da abin da zai bayyanar. Tunda Abdul Jabbarin da ya dawo gida ya fara mai da martani, to da sun bar wannan, to da asirinsu ya ɗan rufu na wani lokaci, kuma da ba su faɗa rami kamar yadda suka ɗauke shi zuwa kotu ba yanzu. To shi ne muku bayani abin da zai fito ƙarshen kotun nan shi ne zai fi faranta mana ciki. Na farko, Allah Ubangiji ta harshen shari'a wadda yanzu duk duniya gabacinta da yammacinta, arewaci da kudanci, ana sauraron sakamakon kotu, wanda bai san matsalar ba ma yanzu ya sani, a ciki da wajen Najeriya, a ciki da wajen Afirka. Yana bibiyar me zai biyo bayan wannan zama na kotu. To ranar da lamarin zai fita, Allah Ubangiji sannan zai yi tajalli, ya bayyanar da abin da zai bayyanar, ƙasƙanci, wulaƙanci da wato hali da ashabu shimali za su shiga, su waɗanda kuke kira maja ɗin, wato ashabu shimali. Mu da muke ashabul yamini za mu fito da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko, jaddadawa akan ‘yancin da Allah ya bamu cikin Alƙur'ani da harshen annabinsa na mu furta abin da yake gaskiya daga cikin littafin Allah da hadisin annabin shi. Dama wannan ‘yanci ne wanda Allah ya bayar, annabinsa ya jaddada shi. ‘Yanci na biyu kuma, ƙarshen shari'a zai ba mu dama, zai ba wa Malam Abdul Jabbari dama, ma'ana za a ba musulunci salihi dama cewa dokar ƙasa ba ta haramta masa abin da yake faɗa ba, ya je ya faɗi abin da yake fiye da wannan ma, middin ra'ayin da fahimtarsa yake yaɗawa. Tsarin mulkin ƙasa ya ba da wannan damar. Ba zan shiga wannan ba, wannan ɓangare, domin na ji shi lauya Alhaji Hashimu tuni kullum ma zai yi bayani na kan ji ya buɗe da wannan.
Wato article na ba wa 'yancin furta abin da yake fahimtar mutum. Alhaji ya manta na gaya muku wannan, kuma ne waɗannan su ne albishir guda biyu da na yi muku. A wannan fa mun tattauna shi, Alhaji bai manta ba, a ranar farko, kuma lokacin na zo masaukinku kafin ma mu zo gida mu sa lokacin da za mu zauna in fara amsa abubuwan da kuka zo kalabadansa. To ai na yi muku wannan bayani. To sai daga ciki ƙaninka shi Musaddiq, ina tuna cewa da ne wannan magana sai ya shigo ya ce da ni, to shi injiniya, ni fa akwai abin da yake damuna a cikin wannan magana. Ina zato insha Allahu Alhaji ba zai manta da wannan ba. Ya yi magana wadda take kusan a cikurkuɗe ya yi ta, abin da Bature ke kira encoding, ya yi encoding maganar. Wato na farko ya yi magana akan shi har yanzu ya kasa fahimtar menene haƙiƙanin matsayin Mu'awiya, wanda a bakin Malam Abdul Jabbar har yau kaɗai yake jin fasikanci cewa fasiki ne, amma duka sauran maluma har namu na cikin ɗariƙarmu shi ya ga fa har yanzu suna nan suna ta jaddada girman wato sarki Mu'awiya. Sai na ce da shi, eh haka ne, amma ba haka ba ne. Na ce da shi da zan so kar ka ji wannan magana a bakina, amma dai ina so ka karkaɗe wannan ra'ayi cewa ra'ayin ɗariƙar Tijjaniya ne, ba gaskiya ba ne. Na ce ka je a wannan dalili ne ma har na fito na ce da ku ga zama wanda aka yi da Maulan Sharif Ibrahim Sale a wani azumi na shekara ta 2002, wanda ni a gabana aka yi wannan karatu. Na je sallar Juma'a da azumi, na zauna aka yi tafsiri da ni. A ciki Sharif yake gaya wa musulmi wato tarihin abin da ya wakana lokacin naɗin Mu'awiya. Ya faɗo bayanin Abdullahi ɗan Mas'udu cewa Mu'awiya idan aka yarda ya zama sarki na musulmi, in ji Abdullahi ɗan Mas'udu, Allah ƙara yarda da shi, to musulunci zai zama ba Yahude ko kuma musulunci zai zama ba Nasare, domin Mu'awiya sai ya mai da musulmi Nasarawa ko ya mai da su Yahudawa, sun daina bautar Allah. Sai kai Dallatu da bakinka kace da ni, to Allah kana neman arziki guda biyu. Arziki na farko, don Allah na yi muku izini ku taɓa, ma'ana ku yi rikodin tattaunawar da za mu yi da ku. Na ce wannan babu damuwa. Sai ka ce da ni, sannan kuma don Allah kana so wannan magana ta cewa Maulanmu Sharif Saleh ya yi magana akan Mu'awiya irin wannan, to don Allah a cikin tattaunawar da za mu yi ka yi amfani da yanayinka da muka sani. Sai na yi murmushi na ce da kai, menene yanayina? Sai ƙaninka Musaddiq ya ce straightforwardness and boldness. Ya ce bold, sorry, ya ce bold and straightforwardness. Har na yi murmushi muka yi kakaci, na ce muku to ai ni ba na jin turanci, a fassara min me ake nufi. Aka yi shiru. Na ce to yanzu ku haka kuka fassara ni bold and straightforwardness haka nake dama? Suka ce ai kowa ya san ni haka nake, ina yin magana gaba gadi, ina yin magana kai tsaye. Na ce to ni kuma zan neme ku arziki nema guda ɗaya. Idan na zo na yi maganar, kowace magana na faɗa akan kowa na faɗe ta, To ku sake ta haka, kar a yi editing a ce an share wani abu. Muka ce muka yi alkawari akan wannan. Na ce muku to kuma ba lallai ne inda nake so in gyatse maganganu, tunda ku yanzu kuna faɗin jibi za ku koma, kenan kila zama ɗaya kawai za mu samu mu yi. To zai yi wahala abin da kuke neman nan na yi shi a zama ɗaya, sai dai zan ci gaba da zaman, babu mamaki in ci gaba da tura muku. Kuka ce kun yarda da wannan. Na ce muku to ga magana guda ɗaya. Maganar cewa sakin wancan magana ta Maulana Sharif Ibrahim Sale akan Mu'awiya, na ce kar ku ɗauka wannan zai wani amfani da kuke so ku yi amfani da shi wa 'yan uwanmu Tijjanawa. Alhaji zai tuna na faɗi wannan kalmar. Na ce kar ku ɗauka zai yi amfani. Kar ku ɗauka don ba a bakin ku aka ji ba, a bakin wani batijjani da kuke ƙaddara shi a matsayin jagora aka ji. Kar ku ɗauka zai yi amfani. Shi ma amin magatakarda sai ya ce da ni ko saboda me? Na ce to, ku je ku duba littafin Deliya. A cikin littafin Deliya na ce za ku ga inda Hassan ɗan Mas'udu Al-Yusi yake yaban malaminsa Muhammadu Nasiru Dar'i. Yana yaban malaminsa Muhammadu bin Nasiru Dar'i. Shi Hassan bin Mas'ud Al-Yusi, in kun tuna na faɗi muku wannan a cikin Deliya. Sanda magatakarda ya ce min dan me, na ce to ku je ku duba. Shi Hassan bin Mas'ud Al-Yusi yana cewa kowace irin ƙiyayya tana iya gushewa a dawo a yi soyayya a zauna lafiya, amma banda ƙiyayyar da tushenta hassada ne. Na fatan Dallatu zai tuna wannan kalmar. Na ce to wannan ita ce maganar Hassan ɗan Mas'ud Yusi akan malaminsa Muhammad Nasiru Dar'i. A nan ne nake ba ku labari, in ba ku manta ba, na ce ƙiyayyar waɗannan mutane waɗanda suke cikin mu suke kiran kansu Tijjanawa, kuma waɗanda suke jagorantar adawan nan da Malam Abdul Jabbari cikin mu Tijjanawa, in kun tuna na ce da ku asalinsu ‘ya'yan shehunnai ne daga cikin wannan ɗariƙa. Sannan na ce da ku to su tasu ƙiyayyar tsakaninsu da Malam Abdul Jabbari ba asalin Malam Abdul Jabbari suke ƙi ba, ƙiyayyarsu gado ne. Irin wannan ƙiyayyar da neman ɗaukar ran haka dukkanin iyayensu suka yi wa Malam Kabara. Illa iyakar akwai bambanci. Su iyayensu da makami na laƙunƙuna suka yi amfani. Allah ya raya Malam Kabara, makamin bai ci shi ba. Wannan tabbas ne. Su kuma yau 'yan iska ne, 'ya'yan ba su yi karatu ba, ba san Allah ba, ba ruwansu da Allah. Saboda ka ba su da waɗannan makaman. Har na ce da kai Dallatu ka tuna littafi na ma'aunin a taron halittar total bisa auna Tijjaniya ma'aunin ilimi. Na ce ai na yi muku magana, na ce na yi magana shafi na 7 cewa yanzu duk malamin da ya faɗi cikin ɗariƙar Tijjaniya yana mutuwa ne da iliminsa kuma yana tafiya da asiraransa. Na ce na faɗi wannan magana a wancan littafi. Me yasa? Saboda na ce ‘ya'yan nasu ba sa gadar ilimin saboda ba sa neman ilimi, sannan ba sa gadan asiraren saboda ba su da ɗabi'u na gadon asirare. Abin da suke gado ƙwaya ɗaya ne, Shi ne suna ko laƙabi na halifanci, shi ma suna gadarsa ne, ba su da sadakinsa. Kuka yi dariya da na faɗi wannan magana. Na ce to waɗannan su kike gaba da Malam Abdul Jabbari, ba da Malam Abdul Jabbari 'ya'yan shehunan Tijjaniya ke yi ba, da Malam Kabara suke. Har na ce muku ku je ku saurari duk abin da za su faɗa. Ba sa iya taɓa Malam Abdul Jabbari kai tsaye sai sun taɓa mahaifinsa, saboda daman kibiyar can ta tafi kyauran ma kan Malam Kabara ne, yana kabari da shekaru, da shi suke rigima. Shi ya gaje ta ne kawai. Abin da ya faru ya zama shi ne tsoka 100% na Malam Kabara. Shi kaɗai ne cikin 'ya'yan ya zama tsoka 100% ta Malam Kabara. Zama da tashi. Shi kaɗai ya gaje dukkan lamuran. Allah kuma ya sa masa wata rigar sama da waccan, wacce malam ɗin ya kamata ya sa ta, Allah ya jinkirtar da ita ya sa Malam Abdul Jabbari. Dallatu zai tuna wannan. Na ce to ka gashe su malaman can da suke kin Malam Kabara babu fa wani dalili banda hassada, kamar yadda Hassan ibn Mas'ud Yusi ɗin nan yake faɗa. Ƙiyayya ce ta hassada, babu wani abu, babu komai. Duk wanda yake kin Malam Kabara a cikinsu ƙiyayya ce ta hassada. Na gaya muku wannan. Na ce to waɗannan ‘ya'ya nasa hassada ne ƙiyayyarsu da Malam Abdul Jabbari, sun gaji waccan hassada ta iyayensu. Sai kuma gashi Malam Abdul Jabbari ya fita da wata rigar daban. Har na gaya muku na ce kun san wani abu? Na ce shi Malam Abdul Jabbari ne bai sani ba. Akwai wani abu da yake la'alla godiyar Allah ce, la'alla yanayi ne kuma ya dace da yanayin mutum. Shi ne fita ta ƙasaita kowace rana a fita da wata riga daban. Kowace rana kuma rigar da za a fita da ita ɗinnan ta isa a dube ta. Na ce musu to billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan 'ya'yan shehunai da wanda suke tare da su cikin malamanmu na Tijjaniya, akan iya wannan sa rigar da yake kawai za su iya barin musulunci. Dan me? Dan za su iya kowace irin shirka da tsafi dan ganin bayansa kawai saboda rigar da yake sawa. Wannan maganganu zan yi mamaki Dallatu idan ya manta. Na ce saboda ka lamari ne wanda in ka bi shi na hassada. To a nan ne Dallatu zai tuna na fasa wani kwai. Na ce akwai maganganu guda biyu. Su 'ya'yan shehunan nan da su kansu iyayensu. Na ce na taɓa ziyartar wani amini na, limamin Shira Malam Nasiru, cikin shekara ta 2016 ko da 17, a da 18, sorry. Na ziyarce shi cikin shekara ta 2018, na je ne masa ƙaramar sallah, ranar ƙaramar sallah, bayan na yi idi a Azare na gangara Shira wurin shi. Muke tattauna lamura. Duk landa muka haɗu da shi ba mu da wata magana illa tattauna matsalar da take cikin wannan ɗariƙa tamu da kuma tunanin ya za a yi maganinta. A wannan lokacin ana tsakiyar maganar Malam Abdul Jabbari. Mun kuma yi wani zama da Profesa Makari a shekara ta 2016, shi ma da na je gidan shi a Zaria, a cikin hira yake gaya mun ra'ayi da fahimtarsa akan Malam Abdul Jabbari. To a lokacin ne nake mayarwa da Malam Nasiru Shira fahimtar Dakta Makari, a lokacin yana dakta, cewa ga fahimtarsa. Malam Nasiru ya yi nasa bayani. To a lokacin nake gaya wa Malam Nasiru wata magana wadda ya dinga jinjina ta. Na ce masa, akramakallahu, wallahi lazimi, wallahi la'azimi, wallahi la'azimi, a garin Kano, a ƙasar Kano, na ce masa ƙasar Kano ina nufin da Jigawa, saboda Kano Jigawa daga Kano aka cire ta. Na ce daga shekara 70 baya, a waccan shekara da nake magana kenan, shekara ta 2018, A shekara 70 baya zuwa yau, malam da muke magana da kai, na ce masu billahi lazimi, duk mutumin da yake ƙasar Kano da kewayenta, na taƙaita ma ne, idan dai akwai tsarkakakkiyar soyayyar manzan Allah a ransa, komai girman malintarsa, komai girman iliminsa, komai girman ibadarsa, komai ƙarancin ibadarsa, komai ƙarancin saninsa da addini, in dai akwai soyayya tsarkakakkiya ta manzon Allah, to yana da hazzi, yana da tushe daga Malam Kabara. Malam Nasiru yana kashin gida kan kujera ya miƙe ya ce, a karamakallahu, ka ce me? Na ce billahi lazi, duk wanda yake da soyayyar manzon Allah tsarkakakkiya a ƙasar Kano, kuma na ce masa ina taƙaita ma ne, ba na jin kunyan ce ma baki ɗayan ƙasar Hausa, in dai mutum yana da soyayyar manzon Allah tsarkakakkiya, to wannan soyayya tana da tushe da Malam Kabara, shi ya gina masa ita, ko ya sani ko bai sani ba. Akwai ɓankace na koyarwa tabbatuwarta a zuciyarsa, ɓankace ne daga koyarwa ko kuma ayyukan Malam Kabara. Malam Nasiru ya jinjina wannan magana. Dallatu, za ka tuna na yi muku wannan magana. Na ce da koto, shi Malam Kabara wani abu ne daban wanda kai kanka ka san cewa ya cancanci kowace irin hassada. Na ce masu, na gaya muku kuma, na ce hassadar Malam Kabara ba ta taƙaita ga waɗannan malamai na zamaninsa na cikin Tijjaniya ko wasu ma daga cikin Ƙadiriya ɗin ba. Don na gaya muku dukkan malaman Ƙadiriya na Sokoto ba sa ƙaunar Malam Kabara. Kuma irin yadda aka yi amfani da gwamnati, aka yi amfani da makirci, ake son kawar da malamai na Tijjaniya, haka suke malaman Sokoto suke da makirci da ƙoƙarin ganin bayan Malam Kabara. Gini ne kawai na Allah, shi yasa sai ran da Allah ya so ya ɗauki kayansa ya ɗauke shi, amma sun so kawar da shi tuntuni. Na ce to da za ka san tarihi, za ku san tarihin Malam Kabara, za ku san ya cancanci hassada fiye da wannan. Kuma ba wai cikin malamai, daman malaman zamaninsa babu tsaransa, babu sa'ansa. A fahimta da ginin baiwa da Allah ya masa bai da sa'a. Ina tunawa Dallatu a magatakarda ya ɗau biro da takarda ya yi min ishara wai in lissafa, yana nufin zai rubuta waɗannan abubuwa ɗin. To na ce tun da gidana ka zo, zan maka kyauta da abubuwa guda biyu ko ɗaya kan lamarin malam wanda duniya ba ta sani ba, har gidanka bara ba a san wannan karatun ba. Yau za ka ji a bakina, kuma na rubuta shi a littafina, Malam Kabara, Muhawarorin Ƙadiriya da Tijjaniya. Na ce yau ne duniya za ta fara jin wannan karatu. Gidan Kabara ma babu shi. Malam a Yallaɓai Dallatu, zan yi mamaki in ka manta wannan magana wacce shi magatakarda ya rubuta ta. Na ce, kun sani cewa a duk faɗin Afirka ta Yamma, Malam Kabara shi ne ɗan adam na farko wanda ya fara zuwa da tsarin makaranta mai zaman kanta da ake kira private school? Dallatu ka ce eh, na ce ƙwarai kuwa, duk Afirka ta Yamma, kuma ina jin kunya ne in ce maka baki ɗayan Afirka. To a lokacin nan saki linzami, saboda shi magatakarda na ga yana da shahiya na maganar. Na ce to abubuwa guda biyu su suka fi ban mamaki a cikin makarantar da Malam Kabara ya samar private ta farko a Afirka ta Yamma. Magatakarda ya ce sunan makaranta, na ce Asas ko kasa Judicial Shahuci. Asas ko kasa Judicial Shahuci. Na ce to abubuwa guda biyu wanda suka fi ban mamaki cikin wannan makarantar shine na farko, shine ɗan adam na farko da yake da fikirar samar da makaranta mai zaman kanta.
Sai na ba ku labari na Obafemi Awolowo. Na ce kun san menene sirrin da ya sa Yarbawa yau suka fi kowa yawan 'yan boko a Afirka baki ɗaya? Ko kuma ma kun san Yarbawa sun fi kowane yare yawan 'yan boko a baki ɗayan Afirka? Ko ka ce a'a, na ce to sun fi. Na ce to amma don ku gasgata ni, akwai littafi da na yi photocopy na yi tun shekara ta 2006, amin ta 1996, lokacin ma ina kusa da barin sakandare ba nisa. Tarayya ta da wasu Yarbawa a wata makaranta ta mata ta Garko, wani malami Malam Ɗalha yana da matarsa Bayarabiya wadda muka shaƙu da 'ya'yanta da ƙaninta Sunday, wannan da ita kuma tana da wani wa, wannan yana daga cikin jigajigan cult na Yarbawa, ba cult na tsafi ba, wato cult ƙungiyar asiri ta yadda ake tsara rayuwar Yarbawa. Na ce muku Yarbawa duk abin da kake gani suna yi na siyasa da tsarin siyasar tattalin arziki da siyasar mulki, mutane 11 ne suke tsara shi. A wannan shekarar suna tsara abin da za a yi a shekara mai zuwa. Kuka ce ba san wannan ba. Na ce to duk abin da kake gani yana faruwa a ƙasar Yarbawa, gwamnoni na yi, ba gwamnonin ne suke tsarawa ko jam'iyyarsu ba. Waɗannan ƙungiyar asiri guda mutane 11 su ne suke tsara shi, kuma gwamna kawai aiwatarwa yake. Duk abin da ka gani ana yi a Lagos ko Ekiti ko Oyo, gwamna na yi ba shirinsa ba ne. Waɗannan mutane guda 11 su suke tsara shi. Saboda haka makomar tattalin arziki da siyasar Yarbawa mutane 11 ne kowace shekara suke tsara shi. To waɗannan mutane 11 suna da wani littafi da suke fitarwa duk shekara, ana kiransa The Confidential. A cikin wannan littafi suke yin bayani, na ce musu a wanda nake da shi na shekara ta 1996, wanda satarsa aka yi awa 2 aka kawon don in gani, shi ma kuma sakamakon wasu maganganu da muka yi da Sunday ya sha mamaki, shi ya sa da wannan baƙo ya zo ya ɗauko wannan littafi cikin dare ba da saninsa ba, kafin gari ya waye ya kawo min duba, zai zo da asuba ya karɓa ya mayar. A wannan daren muka fita da mai gadi aka yi kokawa, aka je aka yi photostat da tsadar gaske, muka fito da mai photostat cikin dare aka yi photostat. Nake da littafin, na cito a cikin shafi na 16 su waɗannan shugabannin Yarbawa suke cewa da mutanen arewa baki ɗaya, ba fa Hausa Fulani ba, dukkaninmu Kiristoci da Musulmi, yaranmu da manyanmu na arewa, da baki ɗayanmu za mu bar kowane irin aiki da kowane irin sana'a da kowane irin ilimi, mu rungumi karatun boko zalla. Dukkanin arewa mu bar komai mu rungumi karatun boko dare da rana, manyanmu da yara, maza da mata, musulmi da kiristoci, mu bar komai sai karatun boko. Su kuma Yarbawa suka ce su bar komai, su bar karatun boko baki ɗayansu, su kama wata rayuwar. Duk Bayarabe ya daina zuwa makarantar boko, su dakatar a wannan matsayin su tsaya, mu kuma mu koma boko gaba ɗaya. Suka ce wallahi sai mun shekara 40 za mu cin musu a karatun boko. To kenan wace rana za mu same su? Tunda da za fa mu bar komai mu koma karatun boko shekara 40 za mu same su, su kuma su bar komai su bar karatun boko su kama wani abin sai mun shekara 40. Kuma wallahi na ce da ku wannan fa ba magana ce irin ta 'yan arewa, ba magana ce irin ta Shehu Shagari ko ta irin Muhammadu Buhari ba, maganar banza ta shashinci ba. Bayarabe baya magana ta shirme, magana ce saukakkiya yadda ka san wahayi haka take, gaskiya suke faɗa, don bisa tsari, bisa bincike, bisa awo suke yin ta. Na gaya muku wannan magana. To a nan ne nake gaya muku a yanzu ku duba ku gani, duk ma'aikatan gwamnatin tarayya da dukkan wani kamfani, wato kamar NNPC, Nikon da waɗannan manyan kamfanoni Na ce da ku dukkanin ma'aikatansu manya-manya da ƙanana Yarbawa ke ɗauke da kashi 60, wani wurin ma suna ɗauke da kashi 70, sauran 'yan Najeriya ne suke raba 30 ɗin a tsakaninsu, saboda su ne masu ilimi, su suka fara mamaye komai. Na ce maganar tattalin arziki yanzu da ake faɗa yana hannun Ibo. Na ce muku labari ne, kamar labarin Dangote ne da ake cewa ya fi kowa kuɗi a Afirka. Labari ne, ai suna sauraron sa ne kawai. Na ce muku maganar tattalin arziki dai misali kawai zan muku na hankali, ba ma na ilimi ba, wanda za ku gane maganar Dangote shirme ne, ƙarya ne cewa ya fi kowa kuɗi a Afirka. Sannan ku gane su Inyamurai kawai wato masu hawa da sauka ne, amma ba su suke riƙe da tattalin arziki ba. Ce kawai ga misali zan baku na hankali ba ilimi ba. Na ce magatakarda ka rubuta duk bankunan da suke Najeriya yanzu baki ɗayansu na Yarbawa ne. Duk wani banki yanzu da yake Najeriya na Yarbawa ne, babu banki ɗaya na Ibo, ballantana mu banzaye Arewa. Daga lokacin Obasanjo suka ƙwace wannan ragamar. Duk kamfanin inshora da ka sani a ƙasar nan nasu ne. Na ce kawai a taƙaice a hankalce kawai ku duba wannan. Wanda shi kaɗai yake da bankuna, waye ke sarrafa tattalin arzikin ƙasar kenan? Na ce muku to yanzu da wannan da hankali kawai kun gane Bayarabe shi ne yake riƙe da tattalin arzikin Afirka, ba Inyamuri ba. Inyamuri kawai mai wahalar kasuwa ne. To a nan ne na ce kun san me sirrin wannan? Na ce Awolowo shi ne ya gina musu wannan. Magatakarda ya ce ta yaya? Na ce masa shi ne firemiya a cikin firimiyoyi huɗu waɗanda daga baya suka zama biyar lokacin da aka samu mulkin kai. Shi ne firemiya na farko kuma ƙwaya ɗaya ta har zuwa yau wanda ya mai da ilimi kyauta a lardinsa. Daga firamare har jami'a kyauta. Ba kuma wannan kawai ya yi ba, sai da ya samar da duk abin da ake nema wanda ɗalibi zai koyi karatu da shi. Wannan shi ne sirrin da ya sa Bayarabe ya fi kowa ilimi da yawan masu ilimi na boko a wannan ƙasa. Na ce to a nan ne za ku gane girman Amirul Jaishi. Don za ku ga kamar wannan al'amari na siyasar ilimi ai bai da alaƙa da addini, ta ina Amirul Jaishi zai shiga? Na ce muku to kun ga dai yanzu yadda Uba Awolowo ya mai da ƙabilarsa ta Yarbawa ta zama ita ce ta giga, ta fi kowace ƙabila a Afirka yawan masana 'yan boko. Na ce to sirrinsa shi ne mai da ilimi kyauta da samar da kayan ilimi. Na ce to fikira guda ɗaya cikin fikirorin Malam Kabar da Allah bai ba Awolowo ba, da kuma Allah ya ara masa wannan fikirar, to da yanzu halin da muke ciki, na ce muku ɗazu, Yarbawa duk wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya da jigajigan kamfanonin Turai da na gida su ke riƙe da kashi 40 na 60 na ma'aikata. Na ce muku to da Allah ya sa waccan fikira cikin afkar da Allah ya ba Malam Kabara ɓangaren ilimi, da Awolowo Allah ya jefa masa wannan, to da yanzu maganar kashi 80 ko 90 ake yi, dukkan mutanen ƙasar nan sun zama 'yan kallo ne kawai, sun zama bayan, ko yanzu ya bayan Yarbawa ne mu, amma da bautar za ta fi wannan. Na ce muku to shi ne fikira. Awolowo har ya gama Allah bai ba shi fikirar ya ƙirƙiri private school ba. Da ya samu hasken samar da private school, domin me? Dan duk makarantun can da ya yi da kuɗin gwamnati, kuɗin gwamnati kuma suna da iyaka, saboda dole sai an yi budget. Sannan akwai gwamnatin tsakiya wacce ita ce take tana duba duk abin da ke gudana a sauran larduna. Saboda haka ba zai iya sakin linzami ba, dole akwai ƙa'idar da tsarin mulki da dokokin ƙasa ya bayar na kashe kuɗi ɗin. To amma da Allah ya haska masa ya samu private, to a nan ne za a kwarara miliyoyin kuɗaɗe a ba wa ilimi 'yanci sakakke. To da Ubangiji Allah kaɗai ya san halin da muke ciki. Na ce to wannan fikira Amirul Jaishi Allah ya ba duk Afirka, shi kaɗai ne ya fara yin Private school. Na ce muku Afirka ta Yamma, na ce muku ina kunyar in ce muku Afirka baki ɗaya. Malam Amiru Jaishi shine ɗan ƙasa na farko a Najeriya, malami na farko, sufi na farko wanda ya samar da makaranta mai zaman kanta. To a nan na ce muku abu na biyu da ya fi ban mamaki cikin samar da wannan makarantar. Ma Amiru Jaishi ba ya samar da ita don ƙasaitar ilimi ba, ba ya samar da ita don kwaikwayo ba, cewa shi ma yana da makaranta ba. Na ce a'a. Na ce ku je ku duba littafin Tahzirun Nafli na Imamu Yusufun Nabahani. Yusufun Nabahani ya rubuta wannan littafi wa mutanen Lubnan lokacin da aka kawo musu makarantu tsarin Islamiyya, wato Haya Islam, tsarin koyarwar makarantun Islamiyya na zamani na zama akan kujera da amfani da allo da sa uniform da sunan Musulunci. Imamu Yusufun Nabahani ya ce da gwamnatin Lubnan, kar ku karɓi wannan tsari a makance, kura ce da fatar akuya, akwai wani abu a ƙas. Ku karɓa amma ku daddale, ku cire abin da za ku jefar, ku ɗauki abin da zai ci gaba da gina abin da kuke kai na musulunci. Lebanon gwamnati sun saurare shi, babu wanda ya saurari Yusufun Nabahani da tatsuniya da abin da ya faɗa duk ɗaya ne. Shi ne na ce da ku yau ka je Lebanon ka ga halin da suke ciki. Za ka ga masallaci har masallaci biliyoyi aka kashe aka yi, amma za ka je ka dinga zama a ƙofar masallacin, za ka shekara baka ga wani ya zo ya yi sallah a ciki ko ta nafila ba. Kuma a Lebanon yanzu banda da yi 'yan tsiraru ɓangaren Shi'a ne, babu wanda yake sallah bare azumi. In ka ga mutum yana sallah to insha Allah ya ba 70 baya da rai shi. In dai yana da rai ya kai shekara 70 to za ka ga yana zai sallah, ita ma sallar gata gata nan ku. To sharrin karɓar tsarin makarantun Islamiyya to Haya Islam a makance shi ne ya kai su ga wannan halin. Na ce muku ko magana ce mai tsawo, amma ku je ku duba littafin shi Malam Kabara da na rubuta. Dallatu zai tuna wannan. Da ce to me yasa Malam Kabara yayi wannan? Da ce shi ne zuwan SAS. Har yau dubban musulmin da suke ƙasar nan ba su san sharrin da aka gina cikin samar da SAS ba, wadda da tsarin Haya Islam gaba ɗayan shi. Ai ga sharrin muna gani. Duk wannan fitinar da zage-zagen ai zuwan Haya Islam ne. Duk waɗannan almajiran Haya Islam ne. Masu cewa manzon Allah ba kawai, masu cewa kaza, masu fajici, masu fita daga musulunci, da almajiran Haya Islam ne ai. To wannan lamarin Malam Kabara ya hanga. Ya san abin da aka kawo mana da sunan Haya Islam kura ce da fatar akuya. Ya san fata-fata aka zo a yi da imaninmu, a zare musulunci a rusa shi. Shi ne ya tara abun da gaggawa. Shi kaɗai ne ɗan ƙasa musulmi malami da Allah ya ba wannan haske da fikira ya tari SAS. Wallahi ba dan judicial ko Haya Islam amin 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 asas ta Malam Kabara daga baya zo ya yi mahadba. Wallahi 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 da yanzu akwai gidajen da ake da gumaka a Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da yanzu akwai gumaka da ake bautar su a Kano. Da tsarin kuma Haya Islam din za a mai da mu haka. Da ce to shine malam sirrin samar da judicial da Malam Kabara yayi. Dallatu bai manta wannan ba. Da ce to mutum irin wannan ai ka san ba kamar mutane ba ne, ya cancanci kowace irin hasara. Shi yasa wanda ya san Malam Kabara a matsayin malamin Qur'ani, malamin tauhidi, malamin kaza, malamin kaza, irin girman da yake bashi bai kai ɗaya daga goman wanda ya san Malam Kabara cikin malamin da ya san siyasar duniya da siyasar Gabas ta Tsakiya, wadda ita ce siyasar addini da ta zo ta mamaye ƙasar Hausa ba. Girmamawa da za ka yi Malam Kabara, da ka san shi cikin sanin da ya yi da fahimtar da ya yi wa siyasar Gabas ta Tsakiya ta addini, nan ne za ka fi ganin girmansa fiye da ganin girmansa a matsayin sufi wanda ya ɗauki hanyar ƙurbaniya. Wannan magana fa na gaya muku. Na ce to wannan shi ne dalilin da ya sa ake masa hassada. To irin waɗannan riguna Allah ya zo ya sa wa ɗansa ya kuma ƙara masa da wasu. Na ce to duk abin da za ku ji na faɗa a kan Mu'awiya da kuke cewa a ji cewa na ce Sharif Ibrahim, Maulana Sharif Ibrahim Sale Ya faɗi irin wannan kalma kan Mu'awiya, ku je ku sajjala min ku taɓa al'umma ta ji cewa baki na ne ba bakin ku ba, dan a samu kwanciyar hankali. Ce ba zai aiki ba wurin mu Tijjanawa, saboda ƙiyayyarsu da Malam Abdul ƙiyayya ce gadajiya ta hasada ce. Sannan kuma ta zo ta juya yanzu dan yaƙin manzon Allah ake yaƙa da sunan shi. To a taƙaice Dallatu ka tuna waɗannan, na tuna maka waɗannan abubuwa guda biyu wanda ranan da za ku bar Kalaba na ce da ku babu abin da yake damuna yanzu a duniya kamar yadda Allah ya samun mari na al'amura wanda babu abin da nake so yanzu kamar in samu dama, in sami ‘yanci, in tafi arewa in zauna baki ɗaya. Duk gwagwarmayar da ake ta Malam Jabbar da ni ya zamto da ni ake yi, in kama masa. Dan me? Dan Naƙatu Salihu ta bayyana. Dan ne muku rantsuwa, duk wanda ya shiga wannan magana ta maja, da ce muku billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai cika da imani ba. Duk mutumin da yake cikin maja ba zai gama da imani ba. Na yi muku wannan rantsuwar, na kuma rantse muku billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ke cikin maja sai ya haifi ɗan da zai bautar gunki. Na gaya muku wannan, na kuma gaya muku Kano su shiga taitayinsu. Duk bala'in da muke ciki na lalacewar kasuwanci, na haifar 'yan daba, na haifar masu 'ya'yan shulushu, na ce sakamakon abin da aka binne ne a baya, kakannin kakanninmu sun binne miyagun abubuwa, Ubangiji yake ɗanɗana mana su. Na ce to wannan bala'i mafi girma shine wannan haɗe kan sarakuna da masu sunan malamai da masu sunan masu kuɗi da gwamnati aka haɗe wa Malam Abdul Jabbar kai, abin da ke nufin an haɗe wa manzon Allah kai. Na ce to Kano ta saurari bala'i wanda zai bayyana, wanda babu abin da zai maganinsa. Dallatu ka ce da ni a karam kalla, ai addu'a za yi. Na ce ai kaddara ta riga fata. Shi yasa na ce muku abin da nake so manzon Allah ya sani, in tafi Kano in zamto duk gwagwarmaya Abdul Jabbar da ni ake yi dan ya shaida ni ne Malam Abdul Jabbar ni ne. Abin da na ce muku kenan. Wannan gurguje tuni ne nake yi, na kuma gaya maka bi aunin lahi abin da ne muku alkawari na zama in wato in faffasa kwaya-kwayai da sakin bama-bamai akan tarihin tushen fitinar Kano da Malam Abdul Jabbar ke ciki. Ba ban sauya ba, zan zauna na yi. Duniya za ta ji tushen wannan rigima ɗaya bayan ɗaya. Kowane gida na malanta da sarauta da kuɗi zan yi bayaninsa, inda aka yi ya shigo cikin wannan maja tun shekara 65 baya.